Oke, nan kun san kun yi faɗan addini. Mutum nawa aka kashe tsakankanin faɗan Kabaru da Sadalu, kan Kano, kan Zaria, kan Damagaram, kan Maraɗi, kan Kwanni, kan Sakkwato, mutum nawa aka kashe? Kowa ya san abin da aka yi. Shi ya fara kawowa. Sardauna ya hana shi shiga Najeriya, ce a'a, wannan malami ka dakata, mu malamanmu wanda suke karantar da mu addini mun fahimci abin da ka zo da shi ya saba ma sunnar annabi. Mun duba duka cikin karantarwar kakanmu Dan Fodiyo babu irin wannan abin, ba mu ji shi a wurin wani mazhaba ba. Mun tambayi malamai, babu shi a mazhabar Malikiya, babu shi a Shafiya, babu shi dukkanin, kai kaɗai kake da shi, to kar ka ƙara shigowa Najeriya. Sai radda Oransi, wannan ba Oransu ba, Inyamurai dai kafirai suka halbe Sardauna. Oransi ya kama mulki. Waye Oransi? Ibo ne, kafiri Kirista. Sai Ibrahim Kaulaha ya nemi izini ya shigo. Da ya zo sai yake yaban Oransi, yana cewa Oransi ɗan aljanna ne. Ya ɗauki kado na tsahi ya ba Oransi, ya ce inda wannan kadan ba za a kashe ka ba, kai za ka ci gaba da mulki, duk abin da kake so za ka yi. Yana cewa jama'a, Fir'aunan Musa an dirmiyar da shi da wuta, ni Fir'auna na Sardauna Ahmadu Bello an kashe shi da na Musa an kai an dirmiyar da a ruwa, nawa an kashe shi da wuta. Haka Ibrahim Kaulaha yayi waƙa ya ce ma Sardauna Fir'aunan shi ne. Mu muka kawo wannan? Sai gashi dukkanin a lokacin nan 'yan ɗariƙa sun ɗauki Sardauna a Fir'auna. Dukka duba ƙoƙarin da Sardauna da yaɗa addini da ya yi, da gina masallatai, da jayo wanda ba musulmai su musulunta. A lokacin nan su Murtala Ramat Muhammad soja ne matashi, amma kullum ga tilawa alƙur'ani. Yau mai tilawa alƙur'ani kadan tsahiya mishi, suka dimbuza mishi wuta, oransa suka watan shi 7 suka kashe shi. Da aka ɗora gawan mulki, shi ma gawan wane ne? Kirista ne. Sai ga Ibrahim Kaulaha ya zo ya kama gawan ziyara, yana ya Yakubu, ya Yakubu Gawan, anta min al-ahbabi, Yakubu Gawan qad ya ba Yakubu Gawan shi ma ya je kabarin Yohana ya ce ya hayyu ya qayyumu ya rahmanu ya rahimu, wai na addu'a ga Yohana uban Yakubu Gawan Kirista. Sai gashi an zo Kwame Nkrumah na Ghana, wani da ya je daga Najeriya ya je Ghana, ana ce mishi mai ɓarota, sai ce ku Ghana kun hi mu gane komi. Ya ce idan aka je lahira ‘'yan Kwame Nkrumah bai aljanna ni ban santawa. Ya dawa ce kalar ta bari ka san. Yau taka ce? Ka bari ha a ba kai wannan barazanar banzai. Kwame Nkrumah mutumin ya mutu a kafirci, a wani addinin da ba addinin Annabi Muhammad ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum a cikin Yahudawa ko a cikin Kiristoci wanda ya samu labarin an aiko ni ya mutu bai ba imani da ni, manzo Allah ce wallahi illa kana min ashabin nar, sai ya zama dan wuta har abada. Annabi ya ce mana duk wanda ya mutu bai bi ba Annabi Muhammad, ko ba Yahude ko ba Nasare, duk imanin shi da Annabi Musa, duk imanin shi da Annabi Isa, in dai baka raba da Annabi Muhammadu kuma ka ji labarin zuwa Annabi Muhammadu, wallahi dan wuta ne kai. Ko mutum ya mutu bai ba imani da Annabi Muhammadu, ka ce mana wai dan aljanna ne, dan baka da hankali. Manzo Allah ce kai ko Musa da Isa suka dawo wannan duniya ba za su samu cin nasara ba sai sun bi ni.